Ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya halarci wani babban taron gaggawa na ƙungiyar nan da ta haɗa ƙasashen yankin nahiyar Afirka ta Yamma da ake kira CEDEAO a birnin Accra na ƙasar Ghana. Taron da ya mai da hankali wajen tattauna matsalar da ake fuskanta yanzu haka a ƙasar Mali. A ƙarshe shugabannin ƙasashen sun yanke hukuncin wato hukuntar da ita wannan ƙasar ta Mali da kuma ɗaukan waɗansu matakai domin dawo da demokradiyya a cikin ƙasar. Baro Arzika na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A cikin sanarwar da suka fitar a ƙarshen tarurrukan da suka yi a birnin Accra, shugabannin ƙasashen mambobin ƙungiyar ta yawo da UEMOA sun bayyana cewa sun ɗau matakin rufe ma ƙasar Mali asusun da ke gare ta a cikin babban bankin ƙasashen Afirka ta Yamma BCEAO. Hakan na nufin cewa nan gaba ƙasar Mali ba ta ƙara samun kuɗaɗen gudanar da harkokin yau da kullum daga bankin na BCEAO. Haka zalika ƙungiyar ta yawo ta ɗau matakin rufe iyakokin ƙasar ta Mali da sauran ƙasashe makwabtanta mambobin ƙungiyar ta yawo. Ma'ana ƙasashe irin su Niger, Burkina Faso, Guinea Conakry da Senegal za su rufe iyakokinsu da ƙasar Mali tare da dakatar da duk wasu harkokin ciniki da kasuwanci tsakaninsu da ƙasar Mali. Sai dai kayayyaki kamar magunguna da kayayyakin masarufi wannan haramcin bai shafe su ba, ma'ana su kaɗai ne ake iya shiga da su a cikin ƙasar ta Mali daga sauran ƙasashe mambobin ƙungiyar ta yawo. A wani ɓangare kuma ƙungiyar ta yawo ta buƙaci dukkan ƙasashe mambobinta su janye jakadansu daga ƙasar Mali, a mayar da ita kwata-kwata saniyar ware, a toshe mata duk wata hanyar samun kuɗi daga ƙasashen waje. A taƙaice dai za iya cewa matakai ne masu tsanani ƙungiyar ta yawo ta ɗaukan ma ƙasar Mali da zummar tilasta ma hukumomin riƙon ƙwarya na ƙasar su yi sassauci dangane da wa'adin shekaru 4 da suka ɗiba domin yin tsare-tsaren da suka dace don mai da ƙasar bisa tafarkin demokradiyya. Dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙungiyar ta yawo da ƙasar Mali tun bayan juyin mulkin da ya hambara da shugaba Ibrahim Boubacar Keita daga kan mulki a cikin watan Agusta na shekara ta 2020, lamarin da ya ƙara dagulewa sakamakon wani sabon juyin mulki da ya hambara da gwamnatin riƙon ƙwarya ta lokacin da ke ƙarƙashin jagorancin shugaba Bandau a ranar 24 ga watan Mayu na shekara ta 2021. Sabbin shugabanni a ƙarƙashin jagorancin Colonel Assimi Goita suka kama jagorancin ƙasar.